Badawiya! Badawiya!
Na'am.
Wani me yake damun ki ne tun safe kina kwance a ɗaki kina bacci? Wake tambaye ki mana, kwance me yake ni a ɗaki tun safe? Duba tsakar gidan nan, baki fito kin yi shara ba. Ruwan nake ebo mana baki ebo ruwa ba. Ga aikace aikace sun mun yawa. Wai kwance me yake a ɗaki ne tun safe?
Wallahi da ba da lafiya da jiki na da ciwo yake.
Baki da lafiya? Jikinki na ciwo? Wani irin ciwo kuma?
Da hakan nan in dinga jiki na ciwo, dan amai amai ne dai duk gashi dai wallahi.
Amai.
Oyo eh. Oyo. Kuma gashi bacci ma nake ji wallahi, bacci ma bai ishe ni ba. Ina.
Na'am.
In je in kwanta?
To kin ga kwanciya kamar ruwa?
Wallahi ina jiki na ciwo yake wallahi, in je in kwanta Allah. Ayo Allah.
Lalle kwadara ta ci gida. Idan da kwaɗayi da walaƙanci abun kunya zai faru.
Kar ki manta da gaya ko? Ya mai jikin?
Eh, lahiya lau.
A to Allah ba shi lafiya.
Amin.
Ka irin wannan Hausar taku da daɗi ba.
Eh, kana jin daɗin ta?
A kaman ban zauna a garin nan ba ni ma. Oh, kin gani? Hakan ma ai wani abu.
Yaro, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Eh.
Yaro, ta gaya ma abin da ya faru ko? Tun jiya muna asibiti?
Eh, ta ce mun, na ce mata ya mai jiki, ni ban san.
Wallahi tun jiya muna asibiti.
Yana asibiti?
Yana asibiti, yana can mun kwanta da shi, jikinsa ba yanda yake wallahi.
Ba yanda zai wucewa zai yi?
Ba yanda yake gaba ɗaya.
Mutuwa zai yi?
A'a, zai gashi nan jikin likitoci sun gama aune aune duk da za su yi.
Eh.
Abin yaƙi. Wallahi yanzu kuɗi aka zo za muka zo nema gida wallahi.
Ki kuɗi gida? To shiga ka ɗauko su mana.
Eh wallahi na zo. To ai daman gidan da na zo da wai da ƴan rediyo ta na so in ɗauka in je in sayar, kuma ba dan Allah ya sa na tadda kai ba.
Allah sarki, kana da rediyo ashe?
Wallahi Allah. Eh, akwai ƴan rediyo ta da nake ɗan jin labarai.
Allah sarki. Labarai?
Da ita ne so in ɗauko in je in sayar da ita.
Rediyon zai isa, shiga ka ɗauko da sauri sai in raka.
A'a, tunda Allah ya sa na same ka dai, ɗan abin da yake hannunka kaɗan baya sai a je a ga me abin nan.
Ok, in bayar a nan.
Eh, wallahi.
Ok, no problem brother. No problem.
Yana nan asibitin shaka tafi ɗin nan.
Asibitin shaka tafi.
Eh, nan ba?
To ka bashi duka mana.
Shine ai.
In ga wannan, je ka.
To ai ba za
Ka bashi duka ɗin.
To in ga wannan kalkilkala.
Ka ƙara hemihi ne.
ba za su kai ba.
Allah?
Allah kuwa saboda ka san larura asibiti fa.
Bashi duka.
Allah ya ba shi lafiya.
Yanzu wannan aka je da su ƙarshenta kwatan maganin ma da aka rubuta ba za a saya ba.
Eh, in wannan ɗin bai isa ba da yamma.
To.
Ita ta san gida, sai ka zo ka same ni.
To dai shikenan, ba za a samu wani ɗan abin nan ba?
Eh, shikenan, eh, babu.
To shikenan.
Yawwa.
To bari in je sai na dawo eh.
Kawu, sai ka dawo.
To shikenan, sai na dawo.
Sai na mihi hannu.
To madalla.
Sai ka dawo.
Za mu zo da yamma. Da yamma can ko za mu je ne. Idan muka biya gidanmu da daddare, kin ga daga can sai mu wuce ko?
Shi kenan to, sai mu je.
Bayan sallar isha'i daga gidanmu sai mu je can ko?
Sai mu tafi asibitin?
Eh? Ko me kika ce?
Eh, kenan sai mu je.
Badawiya? Gani ba? Kin gani ba? Kyau, ai ni da mun ba irin alamun da ban gani ba, to ga alama ta biyu nan ta tabbata. Abin da nake faɗa kenan kullum a gidan nan. Me gida?
Eh?
Zo idan ka ya nuna maka abin da babu shi da kyau. Zo ka yi mummunan kallo. Daman ni na daɗe ina ganin alamu a gun Badawiya, to gashi nan ya tabbata ta nuna alamu na biyu. Badawiya dai ciki ne da ita. Ita ba shawara ba, ita ba malaria ce take damunta ba, gashi amai take yi.
Ciki? Ciki? Na gaba ko na baya?
An taɓa yin ciki a baya ne? Ai sai dai a gaba.
Sha sha sha. Gafiya ciki biyu ne da ita. Akwai na gaba akwai na baya.
To ai wannan mutum ce ba gafiya ba. To kaga sakamakon tura ta da kake zance, wannan ya fita wannan ya dawo, har cewa kai wata ringa wani gantsal gantsal, to ga gantsal gantsal nan. Allah ba na jin ciwon wannan abun, zan ji ciwon ran ƴata ce, amma ga sakamakon abin da ka jawo mana.
Me ya faru? Me ya faru yanzu?
Ciki ne da ita.
Ciki? Ba da wuya? Kin kashe mu. Kin kashe mu da wuya.
Yanzu kenan.
Waye? Waye? Eh? Ba da wuya. Ya aka haka? Waye kashe miki fitila? Waye kashe miki fitila?
Tambaye ta dai. Suna da yawa.
Eh?
Nawa ka tura ta zance ƙofar gida, ta fita can ta kuma fita ta ƙara fita. Eh?
Ba da wuya. Waye da Allah waye ba da wuya? Kake tona mana asiri ba da wuya. Ciki.
Iya kai da ka san ina take zuwa, gunwa take zuwa. Ne magana a nan sai ka tashi a kaina kai tun hayaniya ka neman faɗa.
Badawiya, kake tona mana asiri waye dan Allah da Annabi wane ne? Wa kika sani? Eh? Eh? Waye take miki ta? Eh? To amma zai
Ban gane abin ya zo da sauƙi ba. Yarinyar tana da ciki ba za ka rufe ta da duka ba, ta ji a jikinta ta gane abin da ta yi ba mai kyau ba ne, sai ka ce shi kenan ya zo gidan sauƙi.
Duka to kuma a dake ta a dake na cikin kuma.
To wallahi baki ciki.
Ta zo ta so. Ke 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 me haka? Me haka?
Ha? Yarinya ta ɗebo mana abin kunya shine zaka ce wai kawai babu komai?
Shige shige ciki shige ciki. Ha ki jiki da wani abu. Ha?
Allah hawan jini zai kama ni. La wala fi shi atillahi.
Hawan jini kamar ya?
Wannan wani irin uba ne haka?
An gane awon waye. Tunda an gane awon waye ina wani tattalin hankali.
To dan an gane kenan ba za a mata hukunci ba, shikenan kawai sai a sa daki a ce ta shiga daki babu komai.
Sai ai musu aure.
Da cikin?
Eh mana nawa aka yi? Ki san dan dakan kuka. Dan dakan kuka.
Ya ban da bakin magana wallahi. Sai dai ka zo mai abin kallo.
Ban gane. Mai ban gane abin kallo ba. Inda ba a gano wanda ba shine hankali ta tashi. Amma yanzu an gane shi wannan dan dakan kuka ne. Shi ma ke ma yake faɗa in kika tona asiri za a ji, in kika shiru kuwa sai a tattara a shafa fatiha a miƙa masa ita.
Idan ban tona asiri ma ta je gidan mijin wata 3 ta haihu, ai kaga ban tona ba asiri ya tono.
A'a shi ya sani. Shi ma ba zai so a tona asirin ba. Tana sai ta tafi ta wajen hanyar jama'are.
To shi na zai karɓe ta da cikin ya sani.
Dama za a yi ka ji ya sha.
To ko an gaya masa ba zai karɓa ba. Za ka san da yadda za ka yi da cikin nan.
Allah ya Allah sauke kore. Ha?
Haba da Allah ba da wuya, tun ɗazu ina ta jiran ki ba so ɗaya ba so biyu ba muna fita kuma yau dan dai ɗaya dai dan Allah haba.
Hi ni na gaya maka ni babu inda zan je. Hi na gaya maka ina da ciki ko ma damuwa da ni baka ni babu inda zan je.
Maganar cikin nan na gaya miki ki kwantar da hankalinki. Yanzu ba wani abu ba ne, wajen likita za mu je. Idan kika raka ni wani waje daga nan sai mu je wajen likita za a cire shege ne wannan.
Hi ba mun je gun likitan ba ne, likitan hi ya ce min ciki ne da ni ba.
Na ce miki daga mun je kina raka ni daga nan za mu wuce.
Hi wallahi tallahi ba zan je ba, ba zan je ba.
A haka za ki faɗa? Ba da wuya. Ba da wuya. Tun ɗazu ina ta jiran ki kuma eh? Au. Tare kuke ne?
Ya muke wallahi.
Baba hi ga hinan ai.
Eh wallahi.
Allah zargi. Madalla.
Ga
Eh maganar yarinya.
Eh. Na san da shi. Na san da shi.
Madalla. To alhamdulillah.
Na sani.
To yanzu abin da nake so bana ta gama ta kai kurewa.
Eh.
Nema take ta hau bene.
Eh.
Na ci to ta hau. Mu je in ga ubanka ya ganni in gan shi canjin yawu a daura muku aure kat.
Eh.
Shi kenan.
Madalla.
To me uba na ya sani?
Ba ga ba ga jikansa ba.
Jikansa?
Yi mana.
Jikansa?
Yi mana.
Gaskiya ni ba na so abin da zai shafi wani ubana. Ai abin nan ma in na zo ina baka na gishiri.
Na yadda kana ban gishiri na amince.
Eh. Eh na sani.
To ai nace tsautsayi ne.
Tsautsayi?
Eh mana.
Ni na san tsautsayi ne.
Madalla to mu je cikin sa mu zauna da shi ka fahimce ni in fahimce shi a daura muku aure.
Gaskiya, gaskiya ba na so mahaifina ya san da wannan magana.
To yanzu kake so ai?
Yanda kawai za a yi dai kawai zuwa za a zubar da shi kawai. Gaskiya dai a zubar da shi.
Wallahi ba zan je in mutu ba.
A zubar?
Eh, a zubar.
A zubar? A.
To,
Ba zai yiwu ba.
Hi
ba zai yi.
Eh.
baba mutum mutuwa yake, hi mutum mutuwa yake.
Kwarai kuwa shine kurin mu je a ɗaura muku aure kurin.
Na ji tunda na saba baka wani abu.
Na yadda ai.
Yawwa eh na sani idan muka je gurin mahaifina wani dabara dai za ka nuna mai. Kar ka nuna mai maganar wannan abin zan baka zan sake baka wani abu.
Yawa.
Yawwa na riga na sani.
Eh.
Abokina.
Eh kenan a gaida birni.
Ah,
Ya yadda zai yadda ka tabbatar.
in dai kai ni kuma
Bari yaran nan me sai da shine ai.
To kuma ni ka ba mu kuɗin magi mu je mu kai mata. Ai hi magin mu ya ƙare.
Magin babu ne?
Eh ya ƙare.
To da ina da canji.
a'a kar ka da mu je can.
Wai.
A'a akwai kuɗi jiji.
Auto, Allah samu?
Mu je. Eh za a samu.
Eh to shikenan.
Eh kun dawo.
Yawa. Eh to shikenan kuma gida.
Eh kun dawo.
Kuma gida.
Eh kenan zan yi aure a kai da birni.
Karki je, karki je, karki je bare.
Ni fa yunwa nake ji. Kin gani tun da a gama mana shi tuwon kin ki gama mana tuwon.
Ni ma yunwan nan nake ji, sai hamma nake ta ɗiba.
Eh, kuma ga can baba wacan me yake ce yana can ya sai buredi da lemu yana haya. Mu kuma muna nan muna fama da yunwa.
Sai ka ce baban naki na da kuɗi.
Eh, iya da su.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Kawu.
Ya, yar baba.
Eh, kawu.
Kuna ciki?
Eh.
Ka shigo kenan.
Eh wallahi, ya gida?
Lafiya lau.
Na ji ban ji motsin yayan ba, baya ciki ne?
Ya fice.
To, tun yaushe?
Tun ɗazu.
Kada tun da muka yi sallar nan.
Bai dawo ma gidan nan ba.
Ko ina ya je haka?
Ya tafi garin gantalinsa ma. Ya zauna a wancan majalisa a gaisa, ya je wancan majalisa, aikin yi ne da shi ko sana'a?
A ba dai gararan ba ya tafi.
To menene
Akwai dai gurin da ya je dai. Ai inda kika ga yaya baya gida, to abin da ya tafi mai muhimmanci.
Mutumin da bai da sana'ar yi, ba shi da abin da yake, ba kasuwanci ba, shi ba wani aiki yake ba, bare a ce ya tafi neman kuɗi. To gaya me ya tafi ba gararan ba ba. Zauna wancan majalisa, ga wannan ga wancan.
To ba wannan ba Ba ma wannan ba, yar baba, ya aka yi?
In kawu.
Ba wanda ya zo ne gidan yau?
Ya zo.
Na hana ta
Inda ne, inda ne, inda ne.
Kika hana ta?
Ƙwarai, na hana ta fita.
Inda ne.
To yanzu da kin bata, kin ga yanzu da na shigo din, ai kin ga za a dan abu
Sai ki sana'ar ko? To na hana ta fita. Ai ba yarka bace.
Ya ta ce mana.
Ai ba kai ka haife ta ba. Ni zan yi gadara da abin da na haifa, ba kai ba. Dama ina ragan maka ne dan yana nan. Shi yasa ba na son riƙa hayaniya da shi, makota suna jin mu. Shi yasa na hana ta fita.
Yar baba, kina ji abin da take faɗe?
Eh, ina jin ina jin su.
Eh, abokin sana'a naka wannan naka baya nan. Da yake
Eh, in baban ya zo sai ka gaya mihi. Sai ka gaya mihi.
Wai hana ki tai ki je?
Eh.
Guda nawa ne suka zo?
Su haka.
La'i.
Zagin su ma ta yi. Ko?
Kuma ya ta shiya kenan, kowa ya ebo ya zuba hannun jari ko?
Wallahi da yanzu aljihun mu ya cika.
To na hana ta fita.
Ni ba ga he yunwa muke ji ba, he yunwa muke ji ba.
Inda ina nan wallahi sai ta fita.
Au.
Da a ce ina nan wallahi sai ko kama hannunta ne da sai.
Da ƙuruce ka ka kashe zuciyarka, sai yarinya ta yi zance ka je ka maula a baka kuɗin abun sirki abun
To waye yake da abin da kamar yake kamar wannan da har da ma za a zo a ce ana so har ma da za a bani wani.
Ai gara ga darajar ka ana durkusa ana baba ina gajiya ba gajiya duk
Kin ga yadda suke gaida mu? Duk da kuɗin da suke bayarwa gaida mu suke.
Na dole ba. Na dole ba.
Idan fa samarin nan suka zo, minti ɗayan aka ce mutum yayi sai yayi godiya ma zai.
Idan ka tafi In ka tafi a ringa nuna ka da hoto na nuna ka ana cewa ga baban yarinya ta kwaɗayi, kanin mahaifinta kwaɗayi.
Minti ɗaya. Ana nuna mu, amma ana nuna mu ne muna kumbura jiki, muna takama a cikin gari.
To ba za ka iko da ya ba dan ba kai ka haifa min ya ba, ba za ta fita ko ina ba da abin da za ka yi.
Yayan zai zo.
Eh, ka fice ka yi tafiyar ka.
Wallahi sai an yi wannan tuka hanci. Dole ne, wallahi dole ne sai an san abin da za a yi.
Wallahi.
Kuma saboda haka sai ya bani fawa a gidan nan yanzu, in baya nan ni ne mai mulkin Wallahi Allah.
Ai ko baka isa ba tunda ba auro ni kai ba, ko baka haifan min ya ba.
Wallahi To shikenan, to bari yanzu.
Baka isa ba wallahi.
Wallahi sai ya bani fawa. Abin da nake so shi za.
Ka isa.
Bani fawa a gidan nan. Yawwa. To shikenan zai zo.